Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗan Makaho, kashi na 24. Wallahi Momi, kika wani abu da zai sa na rasa Zaid ko farin cikin sa, ba zan taɓa yafe miki ba. Kamar zautatta can kuma sai ta koma da lashi. Dan Allah ki bari Momi. Ki ɗauka wannan roƙon da nake miki roƙona na ƙarshe da zaki min abin da nake so. Ko me kake min, amma ki min wannan. This is all I ask. Ki rabu da Zaid, ki zare hannunki daga lamarin su. Mommy, for me, please. Ba daga katon dutsen checkpoint ɗin da yake gabanta ba, sai ji ta kawai ta bige shi. Mota walwala ta faɗi gefe sai wuta. Duk da ruwan saman da ake bai hana mota Yasmin ci da wuta ba. ‘Yan Rabi ta ji gam kamar an bugi wani abu, sai ta ji Yasmin ta bar magana, sai fa mai hello hello take cewa ba amsa. Amma wannan bugun da ta ji ya bata tsoro, sai can kuma ta ji ɗif. Trying waya Yasmin ta shiga yi, amma ta ki shiga. Na hankalinta ya ki kwanciya. Mutanen gari suka furfuto, babu wanda ya iya zuwa wurin. Ga ruwan sama ana yi amma mota na ci da wuta, to wani irin taimako za su yi? Amma duk da haka 'yan kwana-kwanan kanki sun zo da motar su don kashe wutan nan. Ikon Allah ya tsayar da wutan nan, ruwa ya ɗauke sai hayaƙi. Duk da sun san cewa ba lallai ba ne akwai rai, haka jami'an suka ɗaga mota suka kifa, aka buɗe ga mutum zaune, amma sun kasa gane mace ko namiji saboda ƙonewar da gawar ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalmar da duk wanda ke wurin ke faɗa kenan. Wani tsoho ya ce ba rai, wannan bawa ya amsa kiran mahalicci. Wutar duniya ta ci bawan nan, insha Allah ya kuɓuta daga ta lahira. Allah ka sa mu mutuwar shahada. Ƴan wurin suka amsa da amin. Hankalin ta kasa kwanciya yayi kwata-kwata, kira nan ba take ya fi so nawa, amma kwata-kwata wayar ba ta shiga. Me za ta yi? Me ya samu diyarta? Ko ta aika aljini dubo mata Yasmin? Ganin ta process din zai bata mata lokaci, yasa ta kira direban Malam Haladu don tafiya Kankiya. Mutanen Kankiya an rasa abin yi, babu abin da ya tsira bayan plate number na mota. Muhawara aka tafka na tafiya da gawar asibiti ko police station. Yan ƙauye suka sa baki aka tafi da gawar asibiti don kaiwa mutuwari. Tuna aka gane mai rasuwar ta hanyar plate number din. Kafin ka ce ko mutuwar Dr. Yasmin Kamshi ya zagaye garin Katsina da kewaye ta hanyar social media. Wani ya gani ga wani, haka mutuwar Dr. Yasmin Kamshi ta zagaye Najeriya baki ɗaya. Mutuwar ta abin tausayi ce, in ka duba status ɗin mutane hoton Dr. Yasmin ne, da yawa masu saka ta ma ba su santa ba. Shigo a ce ‘yan Rabi asibitin kenan daga ta yi wata irin jikowa. A hanyar ta zuwa ta ga wata mota ta yi accident a bakin titi ta wurin gidan mutum ɗaya. Ta fi zaton ko wanda suka yi accident ɗin aka kawo asibiti. Reception ta tsaya tana tambayar Dr. Scotters. Receptionist cikin rashin walwala ta ce, "Wa yake nema? Duk suna kuma room." Da murmushin ta ce, "Ya ta Dr. Yasmin." Receptionist ta rasa me za ta ce mata. Ta kalle ta da kallon tausayi. Ba hurumin ta ba ne faɗan mutuwa, ta ce, "Zo mu je." ‘Yan Rabi ta murmusa ta ce, "Yauwa, na gode." Receptionist ta yi gaba, ‘Yan Rabi ta bi ta a baya. Ba su tsaya ko ina ba sai kuma room. Nuni ta mata da ta shiga ciki. ‘Yan Rabi ta tsaya wani tunani ba, ta shiga cikin ɗakin. Duk sun a cikin maza da mata, wasu zaune wasu tsaye. Matan kuka suke wiwi, mazan kuma akwai masu hawaye, wasu dai idan su yayi ja. ‘Yan Rabi bata ce ma kowa komai ba, sai ta bi su da ido. Da ta gama rarraba idanuwanta tana neman ɗiyarta bata gani ba, yasa ta yi magana. Daktan da ya fi kusa da ita ta kalla ta ce, "Dakta, don Allah ina Dakta Yasmin?" Hankalin kowa da ke kuma mai dawo kan Hajiya ‘Yan Rabi. Tambayar ta sake yi, wani ya ce, "Wace ce ke?" Da fara'a ta ce, "Ni ce Momi, Momi Dr. Yasmin." Jin sautin kukan wasu matan ya ƙara ta ce, "Wayya, me ke faruwa ne?" Wani dakta ya ta maza ya ce, "Momi, sai dai mu yi haƙuri, Dr. Yasmin ta rasu bayan accident ɗin da ta yi awa 1 da suka wuce." ‘Yan Rabi ta ce, "Kutuma uba, me rasuwa? Ka lalla baka santa ba." Ta je kusa da wata ta mace da ke kuka ta ce, "Ke ƙauye Yasmin ce? Tana ina? Muna cikin wawaye ta mutu. Mu je ki nuna min ita, please." Dakta ta fashe da kuka mai sauti. Wani dakta ya ce, "Momi, zo mu je ki gani." Ba gardama ta bayan shi. Ta ce, "Haladu, fito zo." Direba ya bayan su da mota, a tunanin ta wurin Yasmin za a kai ta. Ta je yana cewa, "Momi, kin ga ruwan saman nan bai daɗe da tsayawa ba ko?" Ta gyaɗa kai. Ya ce, "Ba mu daɗe da fitowa daga OR ba ni da Yasmin. Wallahi Momi, sai gawar Yasmin da gani da idona." Momi ta bige mai baki ta ce, "Kai, bakin kai sare ɗanyen kashi. Yasmin nawa gare ku? Ba dai tawa ba. Ni fa yanzu yanzu muka gama waya da tawa Yasmin din." Ya ce, "Ki haƙuri, yanzu yanzu sai Allah. In ta gidan mutum ɗaya kika biyo za ki ga wata motar da ta ƙone a bakin titi, wallahi motar ƙamshi ce." Wani irin razanannen ihu ta wanda duk wanda ya ji ya san ba na lafiya ba ne. Zubewa ta yi a ƙasa sun mamma. Tuni dokta suka yi kanta aka ba su gado. Halin direba ya kira mijin ‘Yan Rabi ya sanar gasa asibiti, Hajiya ta suma, Yasmin ta mutu. An daɗe akan Hajiya ‘Yan Rabi amma bata san wanda ke kanta ba, bata farfaɗo ba. Baban Yasmin ya zo da wani ƙanin shi, hankalin shi ya tashi. Dalilin da yasa yake zaune da ‘Yan Rabi saboda Yasmin ne, Yasmin na son shi. In mama shi ta kuma mishi bakin ciki, ita ke lallashi tana ba shi haƙuri. Yayi kuka kamar zai shiɗi da ya ga gawar Yasmin. Karɓar gawa suka yi suka wuce Katsina ba tare da ya damu da halin da ‘Yan Rabi take ciki ba. Duk doctors sun biyo su ma don a samu ta'aziyya da su. Ya gama da ‘yan uwa da abokan arziki da ya isa za a yi jana'iza. Gata ɗaya zai mai Yasmin da an isa Katsina a mata sallah. A kai ta makwancinta kafin ‘Yan Rabi ta farfaɗo ta musu jahilci. Dan ya san ba za ta taɓa bari a rufe Yasmin ba. Message ɗin da ya gani na ban haƙuri sai na ƙarshe na tafiyar ta Edo gida, amma za ta dawo ba da daɗewa ba. Zuciyarta ta gama karewa da jin ta tafi. Kila ba za ta dawo ba. Amma layin ƙarshen message ɗin ne ya bashi tabbaci inda take cewa, "Na maka alƙawari zan dawo. Ka san kuma Labiba kaifi ɗaya ce. Na ce zan dawo, zan kuwa dawo ma."
Da tunanin babes ɗin shi ya shiga cikin gida don girka abin da zai jefa ma bakin shan sigarin shi. Hudu da Shafa'atu na zaune a falo, bakin ta hakunne, tana jira ta jawo ka cewa zai ko mutuwar shi kamar da Rabi ta shaida mata. Wuce su kawai yayi shige kicin. Hajiya Laraba ta faɗo gidan ko sallama babu. Hajiya Shafa'atu ta riko ta ce, "Ke lafiya? Me ya same ki?" Cikin tashin hankali ta ce, "Daga gidan ƴan Rabi nake. Kin ga mutane sun fi dubu, wai Yas ta rasu. Ta yi accident ta ƙone." Hajiya Shafa'atu ta karkaɗe kunnen ta ce, "Menene? Menene, me kika ce?" Ta ce, "Wallahi wai Yasmin ɗin ƴan Rabi ta mutu." Zai ji wani jiri na ɗiban shi. Falon ya fito ya kalli matar ya ce, "Me kika ce?" Shafa'atu ta ce, "Ki yanzu yanzu fa daga gidan ƴan Rabi nake. Ina kika ji wannan ƙaryar? Kun iya baza rumors wallahi." Hajiya Laraba ta goge zuban da take tuma da ta ce, "Wallahi ba rumors ba ne. Na je an so sako na a gidan ƴan Rabi, na ga mutane ciki. Na tambaya aka ce ɗaya gidan ce ta accident ta rasa a hanyar Kankiya. Yanzu haka babanta ya je ɗauko ta za a rufe ta. Wai ƴan Rabi na da wata ɗiyan ne bayan Yasmin?" Ihu Shafa'atu ta yi ta ɗora hannu a kai, babu abin da take yi sai ihu. Hudu ya rasa abin yi sai ji ya zawo ya zo mai. Da gudu ya shige toilet ya bar Shafa'atu na canyar ihu tana neman layin ƴan Rabi. Zaid fa, Zaid na nan zuba zaune ƙasa, hannun shi riƙe da kanshi wanda ke barazanar ɓallewa. Daga bisani ƙwaƙwalwar shi ta soma kai mishi cewa Yasmin ta mutu. Nan kuma duk wata na'urar jikin shi suka soma tsayawa, fuskar shi ta yi ja. Yasmin ta mutu. Ya za a yi? Ya za a yi Yasmin ta mutu? Anya ko Yasmin ce ta mutu? Ya kamata ya tabbata fa, amma in ƙarya ne sai ya shaƙe matan nan. Zuciyar shi ta ce, to wane ne ba zai mutu ba a duniyar nan? Kullu nafsin za'iqatul maut. Shi ma dai ba abun mamaki ba ne ya ji shi aka bari ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya salamu ya rab. Tashi yana tafiya kamar mai koyon tatata. Wani okada ya soke wata mata, tsaidawa yayi kawai ya haye. Akan mashin din ya ce Goruba Road. Tafiya suke yi duk iska mashin ɗin nan bai zuwa mishi. Ana kunuwa unguwar Yasmin zuciyar shi ta dinga mishi zogin zafi. Daidai zuciyar shi ya dafe, so yake yi kuka ya kasa. Bai san ta ina zai fara ba. Mutanen da ya gani ya tabbatar da Yasmin ta mutu. Bai da kuɗin ba mai mashin, dan daga shi sai shi ya fito. Ganin bai cikin hayyacin shi mai mashin din ya tafiya shi. Ko minti ɗaya zai bai ba da zuwa gurin, motar baban Yasmin ta tsaya. A nan waje ba a shiga ciki da ita ba, aka naɗe ta a cikin likafani dan ta riga da ta dunkule ta ƙone babu tun wanka. A nan waje aka mata sallah, aka tafi makabarta don kai ta makwancinta. A yayin da ake haka kabarinta, malam ya fara tunatarwa. Ya ku al'umma musulmi, ku ji tsoron Allah. Mutum ba komai ba ne. Farar ɗaya zaka waye gari ka ji ka a kabari ba ciwo. In ajali ya kira ba makawa sai mun tafi. Mu kasance masu tsoron Allah a duk inda muke. Mu kuma roƙi Allah ya sa mu samu kyakkyawan ƙarshe. Zai ce wallahi wallahi mutum ba komai ba ne ba. Mallam ya ci gaba da tunasarwa da jan hankali, aka rufe Yasmin. Zai na daga gefe na kallon komai kamar a fim. Gidan za kuma don karɓar gaisuwa kamar yadda ake yi. Yasmin ta yi mutane kam ta ko ina zuwa ake gaisuwa. Malam ya ce, dan Allah wani abu na gani yanzu a wani bawan Allah. Na ga abin shi ake yayi yanzu, kamar jira ake mutum ya mutu, a yi ta ɗaukar hoton mamaci. Wasu ma ɗaukar gawa suke hoto su ɗora a kafafen sada zumunta da yanar gizo. Wallahi mu daina, hakan bai da wani amfani. Mu guji sanya hoton mamaci, kuma mamaci ya huta. Addu'a kaɗai mamaci ke buƙata. Sun fi buƙatar tafiya da komai, yaɗa hotunan su ƙarin nauyi ne. Dan Allah mu gyara mu daina. Na lura abin da ke faruwa kenan. Inda waɗanda suka saka hoton wannan mamaciyar a daure a cire, a mata addu'a. Kuna iya postin wacce ta rasa a sata a addu'a amma ban da hoto. Kamar jira ake, da yawa suka ciro wayar suka cire hotonta da suka saka a status. Zai daina takure guri ɗaya yana bin kowa da ido. Duk masu shiga yana kallon su, masu fita ma haka. Katsina aka dawo da ƴan Rabi da bata san wa ke kanta ba. Asibiti baban Yasmin ya umarta aka kai ta, dan bai san ta farfaɗo da tashin hankali da tada mai yan zaman makoki hankali. Ai ko tana farfaɗowa ta fasa ihu ta sake suma. Sajiya shi da mutanen su duk sun garzayo asibiti wurin bokanyarsu. Nan suke zaman makokin su. Duk da tana kwance kamar matatta haka suke zuwa ganin ta. Ba wani dangi nata sai abokan shedancin ta. Tana cikin semi koma Shafa'atu ke karɓar mata gaisuwar. Har bayan isha'i zai na gidan su kamshi, da kyar da Ali ya lallaba shi mai da shi gida. Ya kai shi har ɗakin shi ya zaunar da shi ya bashi baki, tare da shawartar shi da duk lokacin da ya tuna kamshi ya mata addu'a. Abuja. Wani wasu group mai suna Nationwide aka turo BC. Idan Dalu ya kai ga Dr. Yasmin Hamza died at 27. She was a beautiful doctor from General Hospital Kankiya, Katsina State. Ba ta iya karasa karatun ba ta fara furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mansi ta ce, "Dalu, me ya faru?" Hawaye take yi jikinta ko ina ba inda baya bari. Ta ce, "Mansi, Mansi, Aunty Yasmin ta rasu." Sanin wace ce Yasmin ta ce, "Me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciwo ta yi?" Dalu kasa amsawa ta yi. Da sauri ta rungumo ta tana lashin tare da shafa bayan ta ce, "Ki ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ki mata addu'a Sadiya." Dalo cikin kuka ta ce, "Mansi, yaya yaya Zaid?" Katsina. Ita fita da shi ɗazun da safe wurin ƙarfe 9. Ta ce, "Daga jin murya ka baka yi sallah ba. Allah ya shirya ka. Ni kam na tafi OR, za mu yi wani yaro aiki, za mu cire mai appendix. Za mu yi CS ma kaman addu'a. In ban gaji ba zan taho yau, in kuma na gaji sai goben Allah ya kai mu. Ka kula da kanka. Be happy." Ko tak bata bari ya ce ba ta kashe wayar. Bai sake kira ba, bata sake kiransa ba. Tun daga ranar da ya fara ganin ta ayyuke zuwa yau da ya ji mutuwar ta ya soma tunuwa. Inda take son shi bai bace mai ba, inda take dariya bai bace mai fuskarsa ba, inda take kiran shi bai manta ba.
Ya rasa ta wallahi, rashi na har abada. Yanzu Yasmin ta rasu, ta tafi ta bar shi? Yasmin ta tafi kwata-kwata? Ya Allah, me san shi ta tafi? Wallahi da san shi ta rasu. Bai taɓa furta mata so ba, ta taɓa fushi ba, ba ta taɓa gajiyawa ba, ba ta taɓa ƙosawa ba. Burinta ɗaya, burinta ya ji daɗi, burinta ya kasance cikin jin daɗi. Ta zaɓi farin cikin shi kan nata, shikenan ya rasa masoyiya ta haƙiƙa. Zai iya rantsuwa ba zai taɓa samun mai mishi irin san Yasmin ba. Wayar shi ta vibrating, ya ɗauka jiki a mace, Dalo ce. Jiki a mace ya ɗauko. Dalo cikin kuka ta ce, "Yaya, Anti Yasmin ta rasu da gaske?" Sai da ya haɗiye baƙin miyau mai ɗaci da kyar ya ce, "A gabana aka rufe ta." Dalo ta fashe da kuka ta ce, "Ka yi kuka?" Murmushi mai ciwo ya ce, "Ban yi ba Sadiya, na kasa." Cikin kuka ta ce, "Ka yi kuka yaya, cry it all out." Ta kashe wayar sakamakon wani kuka da ya ci ƙarfinta. Shi ma zai ɗin kamar jira yake a bashi umarni ya fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciya. "Yasmin, Yasmin, Allah ka yafe miki. Halinki na gari ya bi ki. Allah ka yafe mata, Allah ka yafe min nima." Abin da yake ta cewa kenan yana kuka. Jiya kamar shi ma zai mutu sakamakon zafin da zuciyarsa ke mishi. Bai san awanni nawa ya ɗauka yana kuka ba, bai san kukan da yake hadda majina ba, ba sauti, hawaye ne kawai. Me zai yi? Wanda zai sha? Allah shi kyauta ya sha da ranar da Yasmin ta rasu. Yasmin ba ta san yana samun cikin shuta kamar yadda take cewa. Wallahi ya bari ma gaba ɗaya, ba zai sake ƙara sha ba. Bai iya barinta tana da rai ba, amma yanzu ya bari. Mamaci baya son kuka, kukan da kuke kuna ƙara wa mamacin nauyi ne. Maganan malam ta ɗazu ta dawo mishi, zumbur ya tashi ya faɗa toilet. Abin da bai taɓa yi ba in yana cikin damuwa, alwala. Alwala yana mai jin kunya ya fuskanci alƙibla don yin sallah. Saboda bai iya tuna ranar da ya raka'a biyu kacal ba farilla ba. Salloli da bai san yawansu ba, shi dai ya san duk sujada yana mai Yasmin addu'a. Edo, galibi galibi, abin da manyansu da yaran suke faɗa kenan. Gida mai daɗi, wani farin ciki da jin daɗi ya mamaye zuciyarta, oyoyo ake ta mata. Ta duba fuskokinsu don ganin damuwa, babu sai tsantsar farin ciki da ke fuskokinsu. Rungume mamin ta tana tambayar ta ko lafiyar ta lau. Mami ta harare ta ce, "Na miki kama da mara lafiya ne?" Kai ta girgiza ta ce, "Allah baki haƙuri mami." Ta sake rungume mahaifiyarta. To ko abbanta ne, da sauri ta nufi ɗakin shi. Ganin shi zaune yana jiran iso ta yasa ta nufi shi da gudunta. Suna haɗa ido ta durƙusa a gaban shi tana zuba mishi gaisuwa tare da addu'o'i. Ya shafa kanta ya ce, "Labiba, wannan zuwan ba zata haka? Ina Muhammadin?" Ta yi dariya ta ce, "Lafiya lau, gashi nan shigowa. Suna waje da su yaya Ali." "Abban mu, kana lafiya?" "Abban ku yana lafiya Labi, ya mama su Amira da su Amira?" "Lafiya lau abban mu." Abba ya ce, "Ai ban yi zaton yanzu yayan ku zai mai doki ba. Na fi zaton sai kun yi hutu. Ashe shi majira yake a bayar da ke ya cire ki." Labiba ta kalle shi da sauri ta ce, "Ya cire ni daga ina?" Abba ya ce, "Daga makaranta mana. Bikin ku ai wata mai kamawa ne." Sallama baban Amira ta sa ta kallon ƙofar ta inda zai shigo. Sai yanzu abin ya zo mata. Sai yanzu ta gane kowa lafiya, babu abin da ya faru a Edo. Wato baban Amira ya mata wayo, dawo da ita gida ya raba ta da Katsina. Bai kalle ta bai durƙusa a gaban abban su. "Abban mu, barka da dare." Gaisawa suka yi sosai kafin ya ce, "Ashe kuna tafi?" Labiba kallon shi kawai take yi har sai da babansu ya ce, "Yaya dai Labi?" Baban Amira ya ce, "Ta gaji ta sha hanya tun asuba fa muka fito." Abban ya ce, "Ai sai ki tashi ki je ki ci abinci ki huta." Idan ta yi kawo ruwa, ta tashi ta fita, tana fita kuma ta watsake ganin danginta na ta haba-haba da ita. Samira ta janyo da suka shiga ɗakin su don a bugi cikinta. Ga yayin Samira nan da mamansa ana ta mata gatsa ne, amma ita ko a jikinta, tsakaninta da Allah take san su. "Wike ina kika samu wannan?" Labiba ta cewa, ta ce wanda suka zo ran nan, wanda Abba ya ba su ke. Labiba ta dan zaro ido har ta manta da shi. "Gaya mana ina kuka haɗu, na ga masu kuɗi ne." Labiba ta harare da ta ce, "Ke kika sani." Ta ce, "Ko dai haɗa ku aka yi?" Labi ta ce, "Ba wanda ya haɗa mu, shi ya gani." Ta miƙe tsaye za ta fita ji maman Samira na cewa, "Ba a gaya mana inda aka samu shi ba, ko ba a so mu sani?" Cak Labiba ta tsaya ta ce, "Yo ai ba wani abu ne mama, yayan ƙawata da muke karatu tare ne." "Wani aiki baban shi yake yi?" Labiba ta ce, "Ban taɓa tambayar shi ba, ga nan ba shi ko za ku neme shi, bari in je ɗakin mami." Basu manta ba, ba su manta rashin kunyar Labiba ba. Samira da mamanta suka haɗa ido suna mamaki rashin canzawar Labiba. Haushi take kama Labiba ganin yayin ta ya yaudare ta. Ai kam ita ba za ta iya tsiya ba. Komawa ɗakin abban su ta yi, ba kowa ta durƙusa a gaban shi. Ya ce, "Ya dai baki kwanta ba?" Ta ce, "Abba, na ji labarin su Jawad da baban shi sun zo. Aka sa bikin rana ɗaya da na Samira." Abba ya murmusa ya ce, "Eh Labi, raba bikin duk wahala ce." Ta ce, "Ni fa Abba bana son Jawad, hasali ma ban san sun zo ba." Daidai da shigowar mamin da falon, Abba ya muskuta yana kallanta. Labiba shi ce wacce ba ta barin abu a ranta. Ko me da mota za ta fito da shi fili, ba ta nuku-nuku. Mamin ta ce, "Tashi ki fita." Abba ya ce, "Ta je ina, magana miki, ina jin ki Labi." Ko shakka babu ta ce, "Abba, zuwan Jawad bi Katsina yayi turo shi nan. Ni fa gaisawa muke yi." Abba ya kalle ta sosai ya ce, "Kira min kowa." Fita ta yi kanta tsaye bata damu ba, kara a warware komai once and for all. Haka abban sa yake, in yana da magana baya ware 'yan ɗaki ya musu magana. In abu ya faru zaunar da kowa yake ya zartar da hukunci. Haka Labi ta dinga kiransa har sai da aka cika falon. Baban Amira na shigowa gaban shi ya faɗi, ya san wannan zaman Labiba ne. Kowa ya zauna, Abba ya ce, "Labiba, yi magana." Numfashi ta ja ta ce, "Abban mu, Jawad ɗan uwansa Aisha ne.
Mun haɗu sanadiyar Aisha, yana kira na muna gaisawa har wata rana ya ce yana son zuwa gida. Na bar shi ya zo. A zuwa na biyu ne suka haɗu da yaya, shine fa ya turo su nan. Abba ya saurare ta da kyau ya ce, "To na ji haɗuwar ku Labi. To sai me?" Ta ce, "Abban mu aure fa, ni gaskiya son da nake mishi ba na aure ba ne." Ya ce, "Me yake nufi Labi?" Ta ce, "Abba, abban magana aure na da Jawad." Abba ya ce, "Labi, har baban shi ya zo cikin falo na, har in ce na bashi ke, har in karɓi sadakin ki yanzu kuma ki ce a bar magana auren ku? Ki sani karaman magana? Ai ba zai yiwu ba Labi. Ki maza ki fara mishi irin san auren, ba za ki yi karaman magana ba." Labi ta ce, "Kai haƙuri abban mu, auren dole kenan." Mama ta ce, "Labi ba." Labiba ta ce, "Abba, aure ana so in an yi shi to zama na har abada. An fi so a aurar da mace ga zaɓinta." Abba ya ce, "Kina da wanda yake so ne?" Da sauri baban Amira ya ce, "Abba, ban so kowa ya ji maganar nan ba, wani ɗan shaye-shaye yake hure mata kunnuwa, wai shi take so." Tuni an falo suka fara tofa albarkacin bakin su. Abba ya ce, "Labi, me nake ji? Dan shaye-shaye ke so?" Ta ce, "Abba, tsaya ka ji, bayin kanshi ba ne wallahi, kaddara ce ta mai da shi haka. Amma ya bari. Baban Amira, kai ka san waye Zaid ada, kai ka san ba halin shi ba ne, akwai dalilin da ya saka yake haka. Ku tsaya ku ji labarin shi." Da alamu damun da take magana, mamanta ta jefe ta da carban hannunta. Shiru Labiba ta yi, yayi Ali ya ce, "Sigari kaɗai Abdul Fatah ke sha kika ce baki san shi ko wani mai shan sigari. Amma yanzu kice ga wanda yake so dan shaye-shaye ne, baki isa ba to. Bikin ki tare da Samira gwara ki shirya." Mama Samira ta ce, "Ku bar yarinya mana ta zaɓi wanda take so. Ita gwara Labiba ka ta aure mai kuɗi a bata da watsatsi, shi yasa ta faɗi haka." Ta ki yadda ta haɗa ido da kowa take cewa, "Abba, kai fa mana alƙawarin aura mana wanda muke so. Kai alƙawarin ba za ka mana auren dole ba. Haka kai ma yayin mu da suka gabata." Abba ya gyara murya ya ce, "Tabbas na yi ma diyana alƙawarin ba zan musu auren dole ba. Wanda kika kawo shi za a aura miki. Madamar baya da matsala. Amma Labiba, ke matsalar taki daban ce. Da ba dan shaye-shaye ba ne, da na je har gidan su Jawad na ba wa mahaifin shi haƙuri na maida musu sadakin su da jaddada musu haƙuri. Amma auren dan shaye-shaye akwai illa sosai." Ta ce, "Amma Abba," ya katse ta hanyar cewa, "Ya isa Labi. Da dai wanne ba wannan ba. In ba ki son Jawad din sai na samu mahaifin shi kafin a yi auren ki hana ku zaman lafiya. Na san halinki in har ba ki son abu da kuma in kika sa kanki abu. To kar ki sa mutunci na ya zubi a idan jama'a. Maganin kar a fara kar a yi. Amma ko kin ki auren Jawad ɗin nan ba za ki taɓa samun wannan da yake so ba. Dan ni da hankali na ba zan aura wa diyata dan shaye-shaye ba. Na gama magana, duk ku tashi ku bani wuri." Tuna hawaye sun wanke mata fuska, da gudu ta tashi ta fita daga falon, ta shige can cikin ɗakin mamata ta faɗa kan gado. Kuka take sosai, zuciya tana mata zafi, haka da ranar ta kwana kuka. Mamun tana jin ta yi banza da ita, dan ta bata haushi sosai gaban mutane. Ita ba isa a gaya mata abu ta ji ba sai abin da ta sa kanta ta yi niyya. Washe gari haka ta kasance su uku, jikinta yayi la'asar. Ba ta jin daɗin mamunta da yayin Muhammadu. Kyarar da suke da tsangwamanta duk ta fice masa a rai. To ba dole ba tunda ba isa a saka ta ko a hana ta ba. Ɗakin Samira ta shiga, nan ne take samun ƙwarin gwiwa samun Zaid. Dan maman Samira zuga ta take kanta nace ta dage sai Zaid. In bata auri wanda take so ba za ta daɗe tana nadama. Ai ba zan yadda ba. Haka ta yana ɗakin Samira suna mata famfo, ta san da bi suke ba ta shawarar nan dan dai kar ta auri mai kuɗi. Katsina. Jiya zaune ya kwana bai kwana lafiya ba, baya da lafiya, jikin shi zafi sosai, masassara ce ta rufe shi, amma bai da ya kwanta ba. Komai bai saka a cikin shi bai tafi gidan su Yasmin. Ji yake kamar zai ganta ta fito daga wani wuri. Yana so a ce duk mafarki ne. Wuri ya samu ya zauna, da ya ji an ce ashe Yasmin lokaci yayi sai ya fashe da kuka. Har wani abokin baban Yasmin ya nuna shi yana tambaye shi waye wancan, ko dan uwansu ne. Baban Yasmin ya kalli Zari ya fito shi da hannu. Jiki a mace Zari ya miƙe ya ƙaraso ya durƙusa. Daga inda ya durƙusa suna iya jin hucin zafin jikin shi. Baban Yas ya ce, "Kai wannan ma baka da lafiya." Zari murmusa ya ce, "Ya ƙarin haƙurin mu." Baban ya ce, "Haƙuri sai ma'aiki. Kai zan tambaya haka. Ina kula da kai jiya kowa ya tafi ya bakka. Yau kam tun da ka zo kake kuka. Mama ta bata dangi a kusa kuma na san baka cikin su, ba kuma ka cikin dangi na. Yaya kuke da Yasmin?" Gaban zai ya faɗi, me zai ce, ya suke da ita? Zai ce tana son shi kuma baya son ta? Wannan shine tsaka mai wuya. Kasa amsa shi yayi. Abokin ya ce, "Kai ku Alhaji ka san mace ba a raba ta da samari." Alhaji ya ce, "Haka ne, ko kai ne Zaidu?" Me Zaid zai yi? Ya fashe da kuka kawai, har babanta ya san shi, wani irin so take mishi. Allah sarki Zaid, ashe dole kake kuka. Haka kurin Yasmin na mun maganar ka. Allah ya gafarta mai Yasmin. Abokin ya amsa da amin. Jiri ke ɗiban Zaid da kire ce, "Zan zauna." Alhaji ya ce, "A'a, ka tafi asibiti baka da lafiya." Zaid ya ce, "Lafiya ta kalau." Alhaji ya ce, "Ka zauna." Zaid ya koma can wurin shi a daddafe, yana zaune sai ga doctors na General Hospital Katsina sun zo mazansu da matansu. Gaban baban sa gurfana suka ma juna gaisuwa. Dr. Ali hango Zaid ya ƙaraso gun shi yana dafa shi. Da sauri janye hannun shi ya ce, "Zaid, you are sick." Kallo ɗaya Zaid ya mishi ya ɗauke ido. Zama ya kusa da shi ya ce, "Zaid, wallahi baka jin daɗi." Zaid cikin faɗa ya ce, "Yasmin ce ta mutu, ta yaya zan ji daɗi?" "Ba haka nake nufi ba, baka da lafiya." A taƙaice ce, "Lafiya ta lau." Shiru ya bai sake ce mishi komai ba. Dakta suka yi mata addu'a bayyane suka tashi za su tafi. Baban Yas ya ce, "Dan Allah doctors, ga ɗana can ku duba min shi." Wasu suka ce, "Me ya same shi?" Dr. Ali ce, "Abokina ne, zan gan shi. Zai tashi mu je asibiti." Bai mai gardama bai miƙe, ya kalli baban Yasmin ya ce, "Zan dawo anjima." Baban Yas ya ce, "Yasmin ta haife, ka dawo gobe."
Zaid bai yi magana bai tafi lu kamar zai faɗi, sai da Dr. Ali ya tallabo shi suka shiga mota. "Gida zaka sauke ni," ya faɗa cike da umarni. Dr. Ali ya ce, "Zaid." Ya ce, "A'a, don Allah, ban da ƙarfin gardama, kawai sauke ni gida." Dr. Ali bai ce komai bai nufi gidansu Zaid. Tunda Zaid ya kwanta kan gadon shi yake ji kamar ana sako mishi da wani irin azaba a hakarkarin shi da cikin cikin shi. Wani irin tari yake mai jini na dafi ƙirjin shi, ga yunwa da ke cin shi, rabon shi da abinci tun kafin ya ji mutuwar Yas. Bai ma da ƙarfin fita, haka dare da suke shi ya yi sallah. Sallar isha'i ciwo ya lafa ya samu bacci. Ita kam yau ta kasa bacci, ƙarfe 1 saura ta gani, cikin kayan da ta ciro wayarta, rabonta da ta kunna shi tun jiya. Ta kunna ta shiga WhatsApp. Bestie ɗinta online tana tambayar ta me yasa yau bata je school ba. Ta ce mata ta zo Edo amma weekend za su dawo. Bestie ta ce ta gaida gida. Labi ta tambaye ta yaya jikin baba, ta amsa da ya ji sauƙi. Status ta shiga ta ga post ɗin soulmate wanda ya 18 seconds ago. Da sauri ta buɗe. Da sauri ta buɗe. Ya Allah ka gafarta ma Yasmin, ka sa ta huta. Allah ka yafe mata kurakuranta. I miss you, yes, a lot. Gaban Labiba ya yanke ya faɗi, wace Yasmin ta rasu, wace? Jikin da na rawa yana bari ta dialing number Z. Kamar jira yake ringing ɗaya ya ɗauka. Yana ɗauka ta ce, "Wace Yasmin ce ta rasu? Dan Allah ba anti Yasmin ba." Zai ce, "Ta rasu babes, Yasmin ta rasu." Ya fashe da wani irin kuka da ya sa Labiba kuka. Ta ce, "Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ta rasu, ya Rab. Me ya same ta? Shekaran jiya fa mintin 40 muna waya." Ya ce, "Accident fa, motar ta ci da wuta, wuta ta kashe ta babes." Ta ce, "Alhamdulillah ta yi shahada, da wanda gini ya faɗo mishi, da wanda aka kashe, da wanda wuta ta kashe shi, da wanda." Bai bari ta kai aya ce, "Na sani babes, na sani, Allah ya karɓi shahadarta." Wani sabon kuka ya sake, ta san yadda yake son Yasmin, ta san yana cikin tashin hankali. Ji da ke kamar ta tsuntsuwa ta doka tsana ta lallashe shi. Ta ce, "How are you now?" Kusan da sauri kamar jira yake a tambaye shi ya ce, "Babes, I'm not fine. Babes, I'm not fine. Babes, I am not fine. Babes, I am not fine. I'm sick wallahi. Babes, ina jin ciki na jikina, I am dying." Hankalin ta ya tashi ta ce, "In maka addu'a?" Kamar yaro ƙarami ce, "Ki min addu'a." Hawaye take sharewa ta ce, "Ka dafe inda yake maka ciwo." Da sauri ya dafe sai ta zuciya shi ya ce, "Na dafe." Ta ce, "Bismillah, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'al al-hazana idza shi'ta sahala." So bakwai ta maimaita mai ta ce, "Ka yi haƙuri zaka ji sauƙi kaji." Ya ce, "Ki kwanta." Ta ce, "To." In ka kasa bacci ka tashi kai sallah ka roƙan mata yafiya gurin Allah. Shi tafi buƙata kaji. Banda kuka, kamar alƙawarin ba za ka sake kuka ba. Ya ce, "Babes, ba na mata kuka mai sauti, ba zan yi magana ba kuma, amma Yasmin ce yau kwanan ta 2 a kabari." Labiba ta rufe baki sakamakon wani kuka da ya ci ƙarfinta ta ce, "Bye," ta kashe wayar. Tana ajiye wayar ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Yasmin ta rasu, Allahu Akbar. Allah mai yadda ya so. Allah mai rayukan mutane, duk lokacin da ya buƙace ka sai ka je. Shekaran jiya ta kira ta fa, sun daɗe a waya har ta ƙosa Yasmin ɗin ta kashe wayar, dan ta gaji da waya da ita. Maganganun da suka ba Labiba haushi a lokacin take gaya mata, su suka soma dawo mata. Ki so Zaid da duk wani abin da yake da shi, da zuciyarki da jikinki da ruhinki. Ki so shi, ki kuma kula da shi. Ta faɗa ka yafi so 10, ashe maganar ta ƙarshe kenan. Ashe wasiya ma ce kenan. Ya Allah, bata san Yasmin da daɗewa ba amma ta san tana da kirki sosai. Tashi ta ɗauro alwala ta hau sallah har ƙarfe 3 dare. Sosai ta yi mai Yasmin addu'a. Kasa bacci suke su duka, Labiba ta ce, "Bari mu ko yayi bacci?" Kiran shi ta yi a waya ya ɗauka. A lokacin wani tari yake mai ƙarfi, ya ɗauka, "Babes." Muryar shi ta ji ta ce, "Ka fara baccin ne?" A walce ce, "A'a babes." Ya ce, "Ba na jin daɗi, ina ji kamar zan mutu. Tarin jini na ya ƙaru." Da ɗan ƙarfi ta ce, "Tarin jini? Wani irin tarin jini?" Kafin ya ce wani abu wayar shi ta mutu low battery. Labiba ta kira ta kira kamar ta yi iyo, wayar shi a kashe. Da dama duk wani abu da ya sa ta biyo Malam Muhammad ido take yi. Da bata biyo shi ba da yanzu tana gefen Zaid. Hankalin ta kacokam yayi gun Zaid, jikin da duk ya mutu. Me za ta yi? Ta rasa abin yi. Shi kuma ciwon ya fi ƙarfin shi, yayi shame-shame a ɗaki, yana jin ciwo ko ina a jikin shi. Baccin da bai zo idan Labiba ba kenan, zuciyarta ta gama yanke mata hukunci, Katsina za ta je. Katsina za ta ko biyar ba ta da shi. Abin da bata taɓa yi ba tun da uwarta ta haife ta yau ta yi, sata. To sata ne mana tunda ba bata aka yi ba. Ma'ajiyar mamun da ta buɗe ta ɗauki ₦5,000. Asubar fara ta faki ido ta fita, daga ita sai side bag, ko tsoro bata ci ba, ta tsaye da okada ta ce a kai ta tasha. Alhamdulillah, to in tsakar gida. A nan za mu kwana. Yau dai ban manta ba. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 25. Kuma ina mai baku haƙuri bisa jinkiri da aka samu na zuwa labari a jiya. Mun ga ya tara da wani abu labari bai sauka ba. Wanda kuma za mu iya cewa a cikin wannan labarin da a jiya ne muka samu jinkirin da har muka kai irin wannan tsawon lokaci labari bai zo ba. Alhamdulillah, Allah ya sa mu ɗore da wannan sauyi. Ba a sani na nake muku a sha ruwan tsuntsayen labari ko nake kawo muku shi ba akan lokaci ba, dole ce. Yanzu da na samu dama na kuma yi tsari kun ga zahiri. Da fatan Allah ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa da kuma ɗorewa akan wannan tsari na cika alƙawari. Mu kasance da ku a jibin da yadda Allah inda zan kamo kashi na 25. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba like, comment, ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.